Tinubu ya karrama 'yan wasan Super Eagles da lambar girmamawa ta ƙasa. Kotu ta haramtawa gwamnatin Kano yin rusau a jihar. Gidajen burodi za su fara yajin aiki a Najeriya. Habasha da yankin Tigray sun amince da aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya.
Za ku iya kasancewa da mu a shafukanmu na TikTok, Instagram, Twitter, Facebook da YouTube da ma babban shafinmu na intanet wato www.faramediaservice.blogspot.com domin ganin dukkanin labaran da muke yaɗa muku a kowane.
Masu kallo da sauraron mu, Assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci da muke kawo muku cikakkun labaran duniyar Fara'a TV na barka da dare. To sai ku gyara zama domin kallo da kuma sauraren cikakkun labaran tare da ni Ashiru Lol na goma ruwan ɓaure. Shugaban Najeriya Bola Tinubu ya karrama dukkan 'yan wasan Super Eagles da lambar girmamawa ta MON saboda ƙoƙarin da suka yi a gasar cin kofin Afirka ta 2023. Shugaba Tinubu ya yi hakan ne bayan ya karɓi baƙuncin 'yan wasan da 'yan tawagar ƙungiyar a fadarsa da ke Abuja, bayan komawarsu gida daga gasar ta AFCON da aka yi a Ivory Coast. Shugaba Tinubu ya yaba wa ƙungiyar ta Super Eagles saboda yadda suka baiwa jama'ar Najeriya ƙwarin gwiwa. Ya ce ba abu ne mai sauƙi jurewa rashin nasara ba, amma Super Eagles ta nuna ƙwarewa a wasanninsu da kuma nuna ɗabi'ar rashin gazawa. Tinubu dai ya yabawa ya bayyana cewa yana matuƙar alfahari da su. Najeriya dai ta tsallake zuwa zagaye na ƙarshe na gasar, inda ta zo ta biyu a gasar bayan da Ivory Coast mai masaukin baƙi ta doke ta da ci 2-1. Babbar kotun tarayya da ke zamanta a Kano ta hana gwamnatin jihar ci gaba da rusa gine-ginen da ke unguwar Salanta, wanda tun farko ta sanya musu alama. A yayin da yake yanke hukunci, mai shari'a Simon Amobeda ya bayyana cewa gine-ginen an mallake su ne bisa ƙa'ida, don haka ba za a iya rushe su ba tare da amincewar masu su ba. Masu shigar da ƙara sun garzaya kotu ne a watan Yulin 2023 suna neman ta kare musu haƙƙinsu na ƙaddarorin da suka mallaka, amma gwamnatin jihar ta sanya musu alamar rugujewa. A lokacin ne kotun ta ba da umarnin wucin gadi da ke hana gwamnatin jihar ɗaukar mataki har sai an yanke hukuncin ƙarshe. Waɗanda suka shigar da ƙarar sun haɗa da Alhaji Ali Mai Kusa da Ali Rabiu Awalu da Balarabe Sani Salanta da Umar Ibrahim Batayya da Salisu Idris Daneji da Alhaji Ibrahim Sadi da Umar Shitu Sharubutu. Lauyan masu ƙara Kabiru Ishaq Ƙofa ya ce bisa ga hukuncin da kotun ta yanke, gwamnatin Kano ko hukumar raya birane ta jihar KNUPDA ko wakilansu har abada an hana su hari ko rushewa ko ma ƙwace gine-ginen ba tare da amincewar masu su ba. Lauyan ya ce waɗanda yake karewa sun bi duk matakan shari'a sun kafin su mallaki kadarorinsu tun kafin zuwan wannan gwamnatin. Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayar da umarnin rusa gine-gine da ake zargin mallakar su ba bisa ƙa'ida ba a kwanakin kaɗan bayan hawansa mulki. To a nan kuma ƙungiyar masu gidajen burodi da masu sayarwa ta Najeriya ta sanar da shirinta na shiga yajin aiki a faɗin ƙasar saboda tsadar kayan haɗa burodi da makamantansu. Shugaban AMBCN na jihar Kogi, Adeniyi Bamidele Gabriel, ya sanar da haka a ranar Talata cewa za su fara yajin aikin ne daga ranar 27 ga watan nan na Fabrairu. Ya bayyana cewa shugaban ƙungiyar na ƙasa Mansur Usman tare da sakataren ƙungiyar na ƙasa Jude Okofo sun fitar da sanarwar hakan. A cewarsa za su shiga yajin aikin ne saboda hauhawar farashin kayayyakin burodi da man fetur da diesel sakamakon cire tallafi da tashin dala da rufe boda da kuma haraji mai yawa da suke biyan hukumomin gwamnati. AMBCN na cewa gwamnatin tarayya na karɓar haraji daban-daban daga gare su ta hannun hukumomi irin su NAFDAC da SON da Nasiri da sauransu.
Ƙungiyar ta ƙara da cewa jihohi da ƙananan hukumomi ma na karɓar nasu, lamarin da ke dagula harkokin kasuwanci ga ƙungiyar. Don haka ta buƙaci a baiwa masu shigo da masana'antun fulawa canjin dala da sauƙi da kuma rage harajin shigo da fulawa da sauran buƙatu da suka nuna. To a ƙasashen ƙetare, gwamnatin ƙasar Habasha da yankin Tigray da ke arewacin ƙasar sun amince da aiwatar da yarjejeniyar zaman lafiya da suka rattaba wa hannu a shekarar 2022 domin kawo ƙarshen yaƙin basasa na tsawon shekara 2, kamar yadda gidan talabijin na Dimtsi Weyane ya ruwaito a jiya. Shugaban yankin Tigray Getachew Reda shine ya bayyana hakan a wani taron manema labarai bayan tattaunawa da Prime Minister Abiy Ahmed da majalisar ministocinsa. Getachew Reda ya ce an cimma matsaya kan mayar da mutanen da suka rasa matsugunansu zuwa gidajensu da kuma mutunta haɗin kan yankin Tigray da kuma bayyana amincewa da ƙungiyar masu rajin kare haƙƙin ƙabilar Tigray wato TPLF a matsayin jam'iyyar siyasa, in ji Dimtsi Weyane TV. Mutanen da suka rasa matsugunansu a yankin Tigray sun kasa komawa gidajensu sakamakon takaddama da yankin Amhara da ke makwabtaka da su. A 'yan watannin nan dai an yi ta zarge-zarge a tsakanin ɓangarorin biyu dangane da cika alkawarin da aka ɗauka na aiwatar da yarjejeniyar, musamman kan matsayin yankunan da ake takaddama a tsakanin yankunan Tigray da Amhara. Gwamnatin tarayya ta da ƙungiyar TPLF sun sanya hannu kan yarjejeniyar a Afirka ta Kudu a watan Nuwamban 2023. To sai mu ce Allah ya kyauta. Labaran kenan a madadin jami'in da ya tace labaran ta hanyar na'ura mai ƙwaƙwalwa Nura Muhammad da ma ɗaukacin ma'aikatan tashar Fara'a TV, a Shirin na goma ruwan ɗaure ke cewa da ku mu kwana lafiya.